Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Shugaban Amurka Donald Trump ya jinkirta batun kakaba haraji, sai dai kuma yana shirin yin garan bawul da hukumomin gwamnati. Majalisar Dattijan Amurka ta tabbatar da Marco Rubio matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. Sannan shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya yi wa wasu mutane afuwa da dama jiya Litinin, 'yan mintuna gabanin a rantsar da shugaba Donald Trump.
A cikin shirin bayan labaran duniya za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan dokokin shugaban ƙasa har kusan 200 'yan sa'o'i bayan rantsar da shi a wa'adin mulki na biyu. Muna tafa da fashin baki kan waɗannan dokokin. Za mu kuma kawo muku ra'ayoyin wasu baƙi 'yan ƙasashen Afirka kan sababbin dokokin na shugaban ƙasa, musamman yadda suka shafi shige da ficen baƙi.
Gaskiya wasu suna ɗan cikin tashin hankali, suna ganin idan ya zo zai wannan koran, to shine abin damuwan mu. Mu kuma ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a.
A jawabinsa bayan shan rantsuwar kama aiki, shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a duniya, musamman na Ukraine da Rasha da kuma a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza.
Abu ne wanda na zaton a gida na Amerika da yawa mutane za su so shi, haka kuma a duniya ma baki ɗaya za a so wannan abu.
Za ku ji cikakkiyar tattaunawar kan wannan da ma sauran rahotannin da muke tafa da su. Sai dai ba za mu sami damar kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya ba a wannan makon. Amma kafin duka waɗannan, bari mu soma da labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaba Donald Trump bai maka harajoji nan take ba a jiya Litinin kamar yadda ya alkawarta, sai dai ya umarci hukumomin gwamnati su bincika kuma su yi gyarar da ta dace a ɓangaren kasuwancin Amurka da ya daɗe yana fuskantar koma baya da rashin adalci da suka shafi karya darajar kuɗinta da wasu ƙasashe ke yi. Trump, wanda aka rantsar da shi jiya Litinin, ya faɗa cikin jawabin shi na kama aiki cewa Amurka za ta samu kuɗaɗen shiga masu yawa da za ta samu ta hanyar sanya haraji a kuɗaɗen kayan da ake shigo da su ƙasar, yayin da gwamnatin shi za ta yi ƙoƙari ta farfaɗo da kamfanonin Amurka. Ya ce haraji zai azurta Amurka sosai, abin da Trump ya faɗa wa magoya bayan shi a dandalin Capital One Arena a Washington DC kenan. Ya ƙara da cewa zai taimaka ya farfaɗo da kasuwancin Amurka da ya samu koma baya. Jinkirin da ya yi a ranar farko da ya kama aiki alama ce da ke nuna cewa zai yi nazari a game da batun sanya haraji, batun da ya sa mahukunta da masu zuba jari suka firgita, kuma yanzu ya sa aka samu sauƙi a fannin hannayen jari a faɗin duniya da kuɗaɗen wasu manyan ƙasashe da ke gogayya da dalar Amurka. Majalisar Dattijai ta tabbatar da Marco Rubio a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka, wanda ya tabbatar wa Trump mutum na farko daga cikin waɗanda za su taya shi aiki. Zaben da aka yi ya samu amincewar duk 'yan majalisar. Sanatoci sun ci gaba da aiki a majalisa daren jiya Litinin bayan da aka rantsar da Trump. Rubio ya kasance wanda ba shi da matsala cikin waɗanda Trump ya zaɓa su yi aiki tare da shi. Ana sa rai cewa za a ɗau matakan tantance waɗanda Trump ya zaɓa su yi aiki tare da shi cikin makon nan, wanda ya haɗa da wanda yake so ya naɗa sakataren tsaro, tsohon mai sharhi kan harkokin tsaro a kafar labarai ta Fox News, Pete Hegseth. Ba abin mamaki ba ne majalisar dattijai ta tabbatar da wasu da shugaban ƙasa ya miƙa sunansu a matsayin waɗanda za su yi aiki tare da shi a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa. A wani ɓangaren kuma, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya yi amfani da ikon da doka ta bashi ya yi wa wasu mutane da dama afuwa jiya Litinin, cikinsu har da wasu dangin shi, 'yan mintuna gabanin a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 47. Ba tare da ambatan sunan Trump ko kuma sabuwar gwamnati mai shigowa ba, Biden ya faɗa cikin wata sanarwa da ya yi cewa ya yi imani da doka, amma ya yi gargaɗi akan barazanar siyasar ɓangaranci, sannan ya yi nuni da yiwuwar bita da kulli a matsayin dalilin shi na ɗaukan matakin yin afuwar. Daga cikin waɗanda Biden ya yi wa afuwa har da tsohon hafsan hafsoshin taron tsaron Amurka, Janar Mike Milley mai ritaya. Bambancin siyasa tsakanin Trump da Milley da ya kai ga suka bayyana ra'ayinsu a cikin jama'a a wa'adin Trump na farko, wanda ya sa magoya bayan Trump ayyana Milley a matsayin mara aminci.
Rahotanni na cewa Milley ya kira Trump mai kama karya. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Aisha za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Kamar yadda kuka ji a labarai, shugaban Amurka Donald Trump ya yi alƙawarin dawo da martabar Amurka a idon duniya, jim kaɗan bayan ya karɓi rantsuwar kama aiki a wa'adin mulki na biyu. Wakilin Mu Sarfilu Hashim Gumel ya duba mana al'amura da dama da jawabin na Trump ya kunsa.
Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Amurka na 47.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Ya sha alwashin cika alkawarin yaƙin neman zaɓe, ya kuma yi kira da a koma sanin ya kamata gami da daƙile kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba.
So help me God. I will declare a national emergency at our
Ya ce zan ayyana dokar ta ɓaci akan iyakanmu ta kudanci. Za mu fara shirin mayar da miliyoyi miliyoyin masu aikata laifuka zuwa wuraren da suka fito suka mamaye ƙasarmu. Kamar yadda a cikin jawabinsa na farko na shekarar 2017, Trump ya koka da gazawar wanda ya gada. Ya yi alƙawarin rage kasafin kuɗin tarayya tare da kawar da kariyar doka ga Amurkawa masu sauya jinsinsu.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Ya ce zuwa yau, daga yanzu zai zama manufar gwamnatin Amurka cewa akwai jinsi biyu kawai, maza da mata. Trump ya hau karagar mulki ne a daidai lokacin da ake ci gaba da rikici a Ukraine da kuma tsagaita wuta a Gaza.
We will measure our success not only by the battles we win,
Ya ce za mu auna nasararmu ba kawai ta yaƙin da muka yi nasara ba, har ma da yaƙin da muka kawo ƙarshensa. Wataƙila mafi mahimmanci, yaƙin da ba mu taɓa shigarsa ba. Trump ya sake nanata aniyarsa ta ƙwato iko da mashigin ruwan Panama.
China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back.
Ya ce ƙasar China na gudanar da mashigin ruwan Panama, kuma ba mu ba ƙasar China ba, mun ba Panama, kuma za mu sake karɓo kayanmu. Dukkanin shugabannin da ke raye sun halarci bikin rantsar da Trump tare da manyan baƙi daga ƙasashen Argentina da China da kuma Italiya, da kuma hanshakan masu kuɗi da masu ba da tallafi na Trump, Jeff Bezos da Elon Musk da kuma Mark Zuckerberg. An mayar da bikin zuwa cikin babban zauren taro na Rotunda da ke cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka saboda tsananin sanyi da ake fama da shi. Sai dai ba duka magoya bayan Trump ne suka iya kallon bikin daga babban filin wasa na Capital One Arena ba, wani filin wasa da ke kusa. Tun da farko a ranar Litinin, shugaba mai barin gado Joe Biden ya karɓi bakuncin Trump inda suka sha shayi a fadar White House, duk da munanan kalamai da mutanen biyu suka sha yi wa juna. Biden ya kira Trump a matsayin barazana ga demokaradiyya. A ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021, magoya bayan Trump sun mamaye ginin majalisa don murƙushe nasarar Biden na shekarar 2020. Trump ya alkawarin yin afuwa ga wasu da aka samu da laifi.
Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents.
Ya ce ba za mu sake yin amfani da ƙarfin iko ba wajen ɗaukan mutane fursunonin siyasa. Hakanan bisa al'ada, Trump da mataimakinsa JD Vance sun halarci wata liyafar cin abinci tare da mambobin majalisar. Yana shiga ofis ne tare da jam'iyyarsa ta Republican da ke da rinjaye a majalisar dattawa da wakilai. Sarfilu Hashim Gumel, daga nan birnin Washington DC.
A gaida dan mutan Gumel. To, sashen Hausa ne na Muryar Amurka kai tsaye daga nan Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Hukumar da ke kula da al'amuran yanayi ta ƙasa a Amurka ta yi gargaɗin cewa za a sake fuskantar gobarar daji mafi muni a kudancin California, tare da ayyana ƙarancin danshi da sake bayyanar iska mai ƙarfi daga jiya Litinin zuwa yau Talata. Ya ce ku ɗau matakan kariya a gidajenku da iyalanku domin daga gobe za a fuskanci wata sabuwar matsananciyar iska da yanayin gobara. Za a fuskanci iska mai muni a ranar Litinin da rana zuwa safiyar Talata, abin da ofishin hukumar hasashen yanayi na Los Angeles NWS ya wallafa kenan a dandalin X. Akwai buƙatar kowa ya kasance cikin shiri, in ji Karen Bass, magajiyar garin Los Angeles, jiya Litinin.
Akalla mutane 27 ne suka mutu a gobarar dajin farko da ta karaɗe Los Angeles, yayin da ma'aikatan kwana-kwana suke ta ƙoƙarin shawo kan wutar. Ana kyautata zaton adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. 'Yan sa'o'i bayan shan rantsuwar kama aiki, shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan dokokin shugaban ƙasa kusan 200 a ranar aikinsa ta farko, inda kusan 80 daga cikinsu suna rusa wasu dokoki na tsohon shugaban ƙasa Joe Biden. Dokokin sun ko hada da soke izinin zama ɗan ƙasa kai tsaye ga wanda ba 'yan ƙasa suka haife shi ba, amincewa da jinsi biyu kawai na mace da namiji, toshe kan iyakokin ƙasar da korar ɗimbin bakin haure da sauransu, kamar yadda ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Na tattauna da mai fashin baki kan lamuran siyasa a nan Amurka, Farfesa Samuel Zalanga, kan manufofin wasu daga cikin waɗannan dokokin.
Eh, kamar yadda ka faɗa, tun lokacin da yake kamfen ya yi magana akan cewa zai rantaba hannu akan waɗannan dokokin. Amma abin da yake ba da mamaki shine, na ɗaya, yawan abubuwan da ya rantaba hannu a kai, na biyu kuma yadda wasu abubuwan suna da yawa yadda zai wahala mutum ya zauna ya ga cewa an rattaba hannu akan abubuwa da yawa haka, kuma yadda za a gudanar da su da waɗannan abubuwan da aka rantaba hannu a kai zai ɗan kawo ɗan tashin hankali a wasu a ɓangaren abubuwa da ake yi a ƙasar nan, domin sun yawa, ba wani wanda zai iya cewa ya san muhimmin ga abin da zai faru idan wannan abin ya faru, domin dokokin da aka sa rantaba hannu a kai sun yawa sosai sosai.
To, Profesa, waɗanne ne kake ganin wataƙila za su ja hankalin Amurkawa?
Akwai su suna nan da yawa, misali kamar wanda ake ƙoƙari za a kori mutane daga ƙasar nan wanda suna zama a ƙasar nan kamar ba su da izini. Da yawa a cikinsu sun zauna nan ƙasar sun jima, to yanzu kuma a zuwa ce kun za a kore su hakan nan zai ɗan kawo wani abu wanda zai shafi tattalin arziki.
To, Farfesa, bari mu duba wannan da aka kira birthright citizenship. Shin me ka fahimta daga wannan doka da shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu, me take nufi? Ka yau masu saurare bayani.
Bisa ga fahimta na, a da idan mutum aka haife shi a nan Amurka, ko da ma lokacin iyayensa sun zo makaranta ne a nan misali, ko kuma sun zo kurin kaman bakunta ne na ɗan lokaci kaɗan, to amma a cikin wannan lokacin aka haifi mutum a nan, to gaba ɗaya saboda an haife shi a nan yana da 'yanci ya zama ɗan ƙasan nan. Yawwa, to amma yanzu don an haife ka a nan ƙasan, idan ba iyayenka da masu 'yan ƙasa ba ne, kai baka da dama ka zama, baka da wani 'yanci da zaka ce kai ma ka zama ɗan ƙasan nan ne.
Farfesa, ɗaya daga cikin dokokin da suka ja hankali a su ne a ciccire wasu manyan alkalan kotunan shige da fice, wato immigration court judges da ya yi, da kuma wato yin afuwa ma waɗanda suka yi zanga-zanga waɗanda suka tada kura a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2020, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin tantance hancin zaɓen wannan shekara ta 2020 wanda aka fi sani da Young Boys.
Idan kana da iko, kuma na sani bisa ga nazarin rayuwar ɗan adam, in mutum yana da iko wanda ya fi sauran jama'a, ko kuma akwai jama'a wanda suke da iko ya fi sauran jama'a, zai iya amfani da ikon da yake da shi ya yi duk abin da ya yi. To yanzu wannan abin da ya faru shine wannan kare doka da aka yi, lallai an kare doka ne. To amma sun yi wani abin sun kare doka, to amma da yake yana da iko ya haka ya yi.
Farfesa Samuel Zalanga, mai fashin baki kan lamuran siyasa a nan Amurka. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. To, har yanzu kuma muna nan Amurka, inda bikin rantsar da shugaban kasa Donald Trump ya zo da nashi abubuwan da ba sabon ba da suka faru da kuma abubuwan da suka ja hankalin jama'a a jawaban shugaban ƙasar na karɓar mulki.
A tattaunawar su da Grace Alheri Abdu, Garba Suleiman, mai fashin baki wanda ya shaidi bukukuwa da dama na rantsar da shugabannin ƙasa a nan Amurka, ya bayyana abubuwan da suka ja hankali a bikin da kuma jawaban sabon shugaban ƙasar.
Abin da ya ɗauka min hankali shine na farko yadda shi Joe Biden da Donald Trump suka shiga mota tare, wanda yake ban taba ganin yadda aka yi wannan ba. Shugaba mai sauka da mai jiran gado sun shiga mota ɗaya sun yi ayari tare. Sannan kuma ga shi daman yadda ake zaman doya da manja da Donald Trump ɗin da shi Joe Biden a siyasance. To wannan abu ya bani mamaki kuma ya bani sha'awa, wanda yake shi Joe Biden shine ya nuna kamar haɗewan kai domin kishin ƙasa, a mance da wani bambancin siyasa da sauransu, a tafi tare.
Akwai batun wannan yafiya kafin ranar mika mulkin nan, tsohon shugaban kasa Joe Biden ya yafe ma waɗansu tsofaffin kusoshin gwamnati, kana shi kuma ya karɓi rantsuwa, shugaba Donald Trump shi ma ya yi haka. Wanda wani lamari da ya ɗauki hankali.
To a gaskiya shi Joe Biden ya nemi ya kare mutuncin wanda suka nemi su kare martaban aƙida ta Amerika na cewa nobody is above the law. Saboda akwai kwamiti yau ba wanda ya fi ƙarfin doka. To akwai waɗansu kwamiti-kwamiti da aka naɗa na sanatoci. Shi Joe Biden ya yi ittifaƙin cewa idan har ya sauka ya tafi, Donald Trump yana iya ci musu zarafi, yana iya musu duk yadda ya ga dama. Waɗannan wanda shi Joe Biden ya fe musu har da 'yar Dick Cheney, wanda yake ta yi ƙaurin suna a caccakan shi lokacin fafutukan neman.
Duk da yake ita ma 'yan Republican ce.
Ga ta 'yan Republican, ubanta kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa, fitacciya ce. Ta fito ta nuna samsam bata goyi bayan abubuwan da shi Trump yake bi da aƙidarsa. Saboda haka shi Joe Biden ya tabbatar yana jin kuma shi Trump ɗin ya riga ya furta duk sai ya ci zarafinsu, ƙarshen su ma sai ya ɗaura waɗansu. To shi yasa ya musu wannan yafiya, wanda yake mutane da yawa sun ji daɗin haka yafiya da ya musu.
To waɗanda shi shugaba Trump ya nuna alaman yi wa yafiyan da kuma.
Eh, to kuma a nan ta wani gefe wanda shi Donald Trump ya ma yafiya wanda suka yi wannan abubuwa, a gaskiya ya jawo cece kuce da duka jam'iyyu na Republican da Democrat, don sun nuna cewa idan har wani zai yi abu wanda yake ba na kirki ba ma ƙasa, a zo kuma a ce an yafe mishi, to ba daidai ba ne.
Menene a cikin jawabin, dogon jawabin da ya yi a rantsuwan nan, me ya ɗauki hankalinka a cikin jawabin nasa?
Abin da ya ɗauki hankali a nan shine yadda ya dinga faɗin abubuwan da zai yi lokacin fafutukan zaɓe na koran bakin haure, na dawo da wannan TikTok da ya ce shi zai dawo da su, da abubuwa da yawa ga nan wanda ya ce shi zai yi, abubuwan da ya ce zai aikata, zai ayyanar. Wato duk abin da irin ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi suka samu, kamar wanda suke aiki kamar McDonald, Dunkin Donut, duk tip ɗin da suka samu, ya ce zai cire musu haraji, ba za a riƙa cire musu haraji ba. To wannan duk an ittifaƙin zai abin nan. Kuma yanzu ya ce boda an rufe ta, ba shiga ba fita, ba wani bakon hauren da za a bari ya sake shigowa, wanda ma suke cikin nan duk zai awon gaba da su.
Yaya kake ganin jawabin nasa ko kuma matsayinsa bisa ga jawabin nashi, furucin shi a jawabin shi zai shafi bakin haure, musamman 'yan cirani suke fitowa ƙasashen Afirka?
To, kamar yadda nake faɗi, biri ya yi kama da mutum, zai aikata wannan abun da yake. Domin yanzu mu nan a jihar mu akwai motoci na police wanda ake duk a jikinsu an rubuta transit police, wanda da sun kama mutum bai da wani takardun izinin ƙasa ko bakon haure ne ba shi da izinin shigowa, to za a gaba da shi. Wannan mota na police, wato transit police, idan suka kama mutum za su yi gaba da shi bisa umarnin.
Dama waɗannan jami'an tsaron suna nan ne ko kuma yanzu ne aka kafa su? In kuma suna
A daman tuntuna akwai su, to amma ba su cika farautan bakin haure kamar yadda ake yi yawa, kamar kuma yadda ake yi yanzu ba.
Ake zaton za
Garba Suleiman a tattaunawar su da Grace Alheri Abdu. To wannan batu na sabuwar dokar shugaba Donald Trump kan rufe kan iyaka da ta sa ƙeyar miliyoyin baƙin haure daga Amurka ya ja hankalin wasu 'yan ƙasashen nahiyar Afirka da ke zaune a nan Amurka. Baba Yakubu Makeri ya tattauna da Ibrahim Babban, wani ɗan ƙasar Ghana mazauni New York ta nan Amurka.
Shi wannan zaɓe aka yi, kuma tun da ya dawo, 'yan ƙasa da suka zaɓe shi sun ga shi suke so, kuma kafin ya zaɓe shi ya musu wasu alkawari. Domin mutum zai ga maka ga aikin zai zo ya maka, ko kuma ka ce da shi ga abin kake so ya maka, ya ce ya in ya zo fawa, shi zai sa ka zaɓe shi. To mu yanzu mu abin da ya shafe mu na zaɓe, zancen baƙi, da mu baƙi ne asalin mu kenan, zuwa muka yi, sannan ka zo ka samu takarda. Kowa gani nan, ko ya shigo da jirgin sama, ko ya shigo ta hanya, ko kwale-kwale, da akwai kwale-kwale, sai muke wasu da kwale-kwale suka shigo. Kowa ya shigo ta hanyoyin da ya kamata. To abin da ni nake so, Allah ya sa mu mutanen mu zauna da gaskiya lafiya lau, domin idan ba ko ka shigo ƙasa kana zaune lafiya lau, ba ka fitina, to wani lokaci kan jawo maka zaman lafiya da mutanen ƙasan. Amma ka shigo ka zaman lafiya, to shi zai ga mutane an sa maka ido. Ka zauna lafiya da mutum ma bai wani bai so ba, balantana ka zo kana jawo fitina. Isa mu ni abin da nake so, mutanen mu mu duk ba mu gaya wa Allah, Allah sa zuwan sai zama alheri, tunda mu mutanen ba wani abu muke da mugunta ba, mun zo nema ne mu taimaka wa ƙasar mu da gidanmu.
To a kamar yadda aka sani, wasu al'ummomi da na Afirka da na wasu wurare suke cikin fargaba. To ya mutanen Afirka daga New York a inda kake, ya suke ji dawowanci, musamman ma waɗanda suka shigo kwana-kwanan nan da galibi ba su da takarda?
Abin da na ɗan ji gaskiya, wasu suna ɗan cikin tashin hankali, suna ganin idan ya zo zai wannan koran, to shine abin damuwan mu. Mu kuma ba abin da za mu ce, sai dai mu yi addu'a. Sai dai mu yi addu'a Allah sa zuwan sai zama alheri. Abin da zo yi din, Allah sa zama alheri mu. Ba ma fatan yi kura, domin duk shugaban da zai zo ya samu ana shigowa ta wata ɓarauniyar hanya, ko kai wane ne ka zo ka samu wannan. Yasa ni abin da nake gani kinan, ba wani abin da zai ce za a ce da kai shugaba ya zo ce zai kori baki, kana bako ka shigo ta wata hanya, ta wannan da ka biyo zai kori ka, hankalin ka zai kwanta. To mu namu ne fata, don kowanne gani nan yana da ɗan uwa ko kuma yana da wanda ya sani, wanda ka sani ku zo da shekara ɗaya biyu ya zama ɗan uwanka, ko da ba na jini ba ne ba. Domin ana ɗan cikin damuwa dai, amma mu Allah sa zuwan sa ya zama alheri. Bai shi ba yadda Allah bai iya ba, duk abin da ke damun ku duka Allah ya fi ƙarfin ku. Domin in ma ya ce zai zo wani abu, ni kullum ina.